Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Jama'a, abin da ya tara mu nan gaba ɗaya, yanzu maulanmu Khalifa na Shehu zai mana jawabi a taƙaice, daga kowa sai ya saurara insha Allah. Wannan yanzu Shehu ne zai mana magana da kanshi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shehu bayan bismillah kuma ya isar da sallama irin ta addinin musulunci, ya ce assalamu alaikum, ku ce alaikum assalam wa rahmatullah.
أحيي جميع الحضور وخاصة الكبراء في هذا المحضر، الأمراء والملوك والعلماء، وهم زينة القوم في كل مكان وزينة الشباب أيضا والقائد لهم في كل مكان. وأنا سعيد بحضوركم.
Sheikh Khalifa Muhammadu Mahi Inyas kenan yake gabatar da jawabinsa a yanzu haka, wanda Khadimul Faida yake masa fassara a wannan guri.
فيما يأتي من الأيام.
Shehu ya ce yana godiya ga wannan huzuri, jama'a da suka zo nan gaba ɗaya, musamman Maulanmu Shehu da mai girma da jama'ansa gaba ɗaya, da sarakuna da sauran manya-manyan da kalifofi da mukaddamai, wanda yake yana jin daɗin zama da su yanzu, zaman nan da yake ciki, zama da zai zo mana alheri na rayuwarmu ta duniya da lahira gaba ɗaya. Yake yana jin daɗin zama tare da ku kuma yana gaishe ku.
واستمعنا إلى المتكلمين، وحقا لم أحسن اللغة الفرنسية كثيرا، ولكن فهمت مما يقولون أن الاعتماد والمعتمد على الله تبارك وتعالى.
Ya ce baya jin Hausa, amma yana ɗan cire abubuwa abubuwa a ciki. Amma abin da ya fahimta, duk abin da aka faɗa a Hausan nan shi ne dogaro ga Allah Tabaraka wa Ta'ala.
يعني سمعتم جميعا يكررون كلمة الدعاء، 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 والدعاء لا يكون إلا لله، وهو وعدنا أن من دعاه يستجيب له، ادعوني أستجب لكم.
Ya ce duk da dai har yanzu ba Hausan ba, yana ji ya ce sai addu'a, sai addu'a, sai addu'a. To ya tabbata kuwa addu'a ba kowa ake yin addu'a ba sai ga Allah. Shi kuma Allah ya yi alƙawarin aka roƙe shi, aka roƙe shi, zai karɓi addu'a.
ولكن الله تبارك وتعالى أن يستجيب دعاءنا في هذا المجلس، ويستجيب ويكرم لقاءنا في هذا المجلس، لأنه لقاء إسلامي إيماني إنساني، وظهور بأن الإسلام دين قوي في كل مكان وفي كل زمان.
Ya sake cewa ga wannan haɗuwa da aka yi, wato yana nuna girman musulunci, yana irin wannan taron gaba ɗaya yana nuna girman musulunci, kuma yana nuna cewa insha Allah addinin musulunci yana da ƙarfi kuma yana cikin ɗaukakar su sha. Saboda irin wannan zama, zama ne na albarka, zama ne na alheri, zama ne tare da manya-manyan mutanen kirki.
وقد اجتمعنا اليوم لتذكر قائد من قواتنا ومعلم من علمائنا، رجل امتاز بكل ما يمكن أن يمتاز به رجل دعوة إلى الله تبارك وتعالى، علما ودينا وصدقا وإخلاصا ومحبة.
Ya ce alhamdulillah, mun taru a nan ne saboda tuna wani bawan Allah, mutumin da ya samu nasara a dukkan abubuwan da ake samu ɗan adam ya samu na ci gaba da zaman lafiya da haɗa kan mutane a kan addini. Wai mun taru ne saboda mu tuna shi, Maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah.
رجل يمكن أن يكون دائما أبدا مقتدى للمسلمين في كل زمان وفي كل مكان، لأن كل ما يبحث الإنسان يجد أن هذا الرجل قائد فيه. إذا كان علما فهو من العلماء الكبار، وإذا كان دعوة فهذا أنتم تشهدون على أن دعوته وصلت إلى هذا المستوى. ورجل المحبة لأنه جمع الناس على الحب في الله تبارك وتعالى.
Yace saboda rayuwa gaba ɗaya tana neman shugaba, dole a ce ana neman shugaba. To shi ne ya ce gaban wani mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu duk shi ne shugabanmu. Duk abin da muke yi muna zama ne a ƙarƙashinsa, muna koyi da shi. Yace daga ciki in magana ilimi ne ko magana kira zuwa ga Allah, ya ce sai a duba Maulan Mushe cikin mutanen Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, cikin sahabban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ne. Saboda haka da irin kiransa shi Maulan Mushe da biyayya ya zama Shehu Ibrahim shine ka'idin shi, shine ya tara irin wayannan al'umma da irin jihadi da irin kira zuwa ga Allah. In kuma ba harkar duniya ne, shine kamar irin su gwamna, su ma ga sunan Allah ya ba su hikima saboda suna da ƙa'idi suna bin sa, su ma ga shi a duniyance Allah ya sare musu irin wannan abu. To mun taru ne saboda mu girmama Maulana Sheikh Ibrahim, saboda yana da kowane irin mutum a cikin al'umma da sallallahu alaihi wasallam, saboda mutum ne da ya girmama humanity, wato ya girmama insaniya. Saboda haka a cewa Ibrahim cikin dukkan al'umma yana da irin nashi mabiya wa mutane masu albarka. Inda ka samu al'ummar shi, in a gwamnati ne za ka samu su ne gwamnoni masu bauta wa mutane, masu aiki wa mutane ba don kansu ba sai dan Allah. In malamai ne ka samu kamar irin su Maulan Mushe, wanda rayuwarsu gaba ɗaya su kare ta kan kira zuwa ga Allah. To alhamdulillah.
الحمد لله أننا وجدنا فيه رجلا يقتدى به، مقتدى يقتدي به. ما بذل في سبيل الله من علم، وما بذل في سبيل الله من دعوة، وما بذل في سبيل الله من جهاد. الحمد لله رب العالمين. هذه نتائجها ظاهرة في شباب هذا العصر، لأن هذا الشمس الحارة لا يزهر من الجلوس بالسماع إلى هذا الرجل الذي جمعنا.
Yace alhamdulillah, har yanzu dai Maulan Mushe ya saboda irin koyarwar shi, saboda irin watan yadda yake tara al'umma yadda suke, da yadda irin ya bazara alherin sai fito a cikin kowane irin ɓangare cikin al'umma. Cewa ya ce gashi nan yanzu muna zaune a rana, amma saboda muna zaune tare da mutanensa, muna jiran tarihi ne na Shehu Ibrahim, ba a jin yunwa, ba a jin rana, ba a jin dukkan wahala, saboda ana kiran masoyin ku Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Yace to wannan irin alherin sa kenan, inda za a kwana yanzu wannan duk da wahalar da ake ciki na ƙasa, an san yadda abubuwa suka yi tsada da wahalolin mota da wahalolin rayuwa. To haka ko ina kake, kowane state za ka iya tara a almajiran Shehu irin haka, iya haka da fiye da haka. To amma saboda soyayya da suke yi wa Allah, in za mu wuni mu kwana, ya ce waɗannan mutane saboda ana tuna bayan Allah, ba za ku ba, ba abin da zai dame ku ko rana ko yunwa. Saboda haka ya ce ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah.
الحمد لله أن هذا الجمع يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: وددت لو أدركت قوما يحبونني ويحبون الله. قال الصحابة: ألسنا كذلك يا رسول الله؟ قال: أنتم أصحابي، ولكن من يأتون بعدي ويحبونني كما تحبونني، ولو سألتهم حياتهم لضحوا حياتهم بيدهم. وهذا الذي أعطانا الشمس كل شيء محبة رسول الله.
Habibu.
الحمد لله الذي من علينا شيخا استطاع أن يقودنا إلى طريق المحبة لله تبارك وتعالى وإلى طريق حب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكانت المسلم هنا في نيجيريا وفي السنغال كلهم أهلا ليقتدى به في محبة رسول الله وفي تطبيق.
Alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. Yace ba don, ya ce game da, ya ce ba don irin wannan, ya ce yanzu irin wannan taron shi ne yake faɗa hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai ina ma da mutanen da za su zo masoyana da za su zo a zamani masu zuwa, ina ma da za mu taru da su.
Sai ba sahabbai da ya Rasulullah, mu ba mu so yadda wani ya ce kuma masoya ne, masoya na ne kuma sahabbai na. Yace amma wa'annan da nake ba ku labari mutane ne wa'anda za su zo daga baya saboda soyayya ta. Annabi ya faɗi haka ya ga sahabbai, da za a ce su ba da rayukansu saboda ni, ya ce da za su ba da rayukansu, duk abin da za su bayar saboda ni, a ba da rayuwarsu gaba ɗaya. Wayannan mutane da za mu gansu a wannan zamani. To she to wannan shine yake nuni hadisi manzon Allah, saboda muna da ƙa'idi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a dukkan ƙasashen Afirka, a dukkan ƙasashen duniya, saboda sansa da manzon Allah, haka jama'a suke bin sa da soyayya saboda sansa da manzon Allah. Gode wa Allah da ya kawo mana wato shugaban da in an kira tunan shi ana tuna wannan hadisin manzon Allah. Saboda haka muna cikin mu gode wa Allah, al'umman da annabi zai zo ya ce mu ba da rayuwar mu saboda shi, duk za mu bayar, ko ba haka ba? Mun ba da rayuwar mu saboda manzon Allah. Mun shaida muna son manzon Allah. Ya Rasulullahi, muna son daga da Shehu ya faɗa, za mu ba da rayuwar mu saboda soyayyar da muke maka. Annabi ne ya ba da labari cewa al'umma tana zuwa, shine Shehu ya ce to alhamdulillah, al'umman nan suna daga cikin ba almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala wanda yake cewa komai ya samu nan saboda son manzon Allah ne, alhamdulillah.
وقلت ذات مرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لو جاء لوجد قوما يحبونه ما يحبون، ووجد قوما يبذلون في سبيله ما بذل كل أحد من تارك كله ما بذلوا في سبيل الله وفي سبيل رفع دعوة محمد صلى الله عليه وسلم وفي سبيل الانتصار إلى رسول الله وإلى كل ما دعا إليه من رفع الحقوق ومن العلوم ومن
Yake cewa su ɗin ne dai wa'annan wa'anda suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka ba da rayuwarsu, za su ba da rayuwarsu da abin da duk suka rayu da abin da duk suke da shi saboda annabi. Saboda me? Saboda irin halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halayensa na haƙuri, halayensa na mutane saboda a zauna lafiya, halayensa na girmama insaniya, na girmama al'umma. Irin halayen manzon Allah su ne wa'anda suka sa muke san shi. Saboda haka muka samu masoyi, masoyinsa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, muka zama kuma cikin almajiran. Saboda haka mu ce alhamdulillah, muna cikin dai har yanzu cikin irin wayannan mutane wayanda suka samu jagora Shehu a cikin wannan abu.
الشيخ إبراهيم اليوم وهو كل الذين تعاونوا معه من هنا في نيجيريا وفي غير نيجيريا لوجدوا
Yace shi kuma yanzu kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan labari na al'umma, Shehu yana mana albishir. Yace yanzu da Shehu Ibrahim din da kansa radiyallahu ta'ala anhu zai dawo ya samu musulmi maulan irin su Sheikh da sauran kalifofin shi na duniya gaba ɗaya, Shehu zai ce alhamdulillah, ya bar ya same su kan abin da ya bar su. Saboda haka sai mu ce alhamdulillah.
قالوا الصلاح ورموت دعوتهم إلى الله تبارك وتعالى وأمة الإنسانية وأمة التعاون في سبيل الحق وفي سبيل الله نصرة دين الله ونصرة الله تبارك وتعالى.
Yace mu ne al'umma waɗanda suka haɗa kawunansu, wa al'umma waɗanda suke neman suka samu nasara saboda Allah, al'umma ta zaman lafiya, al'umma ta alheri. Agade yana daga ciki duk duniya, musamman a nan, ba a taɓa samun almajirin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala cikin kowane ta'addanci ba. Ba duk abun da aka kama, in an kama lalatattu ko an je ba ga almajirin Shehu Ibrahim Kaula ba, duk da yawansu in ka gyara ta'addanci ba taɓa samun almajirin Shehu Ibrahim ya tare hanya. Duk ta'addanci wanda shaida ce da aka yi wa Shehu Ibrahim, babu almajirinsa ɗaya. In dai ka ɗauki almajiri za ka samu duk yawan mu na ba ka taɓa ji an yi wani hadari har ta kai wa yanzu direbobi motoci kuna gani kowane mota za ga an sa hotonsa. Saboda ko ɗan polis ka zo in dai sun ga wannan hoton Shehu za ce no problem, wayannan mutanen ba su da matsala. Wanda ta kai wa yanzu mutane suna koyi ma da Shehu. Duk motar da ka gani yanzu motar fasinja za ga sun manna hoto, sai ce za mu je taro, sai police ce ku wuce, ku wuce.
Saboda mu da an shaida mutane ne ba su da problem, haka bayan ɗin mu yake wajen shugabanni. Ya ce wannan duk wannan ba ko ba irin karantarwa ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Shehu Ibrahim ya koyi wannan karantarwar. Sannan mu kuma almajirai ya muka koya daga wajen almajiran shi su Maulana Sheikh. Saboda haka mu ne ba abin da za mu ce wa Allah sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah.
الله تبارك وتعالى أن يتقبل هذا المجلس الكريم كما قلت مجلس من الكبار والقوم من الملوك وكبراء، من علماء، كل من شباب من كل من يجتمع هنا تلبية
Shehu ya ce alhamdulillah, yana roƙon Allah a albarkacin wannan zama da aka yi wanda ya tara manya-manyan, misali irin mutanen gwamnati, kamar gwamna da iyalin shi da sauran duka wanda suka zo daga ɓangaren gwamnati. Allah ya kawo su saboda martabar su su ma, saboda alheri da yake cikin zuciyarsu Allah ya kawo su nan. Saboda su ma da kuke kallon su nan ba ordinary executive ba ne, su sun wuce. In ga gwamnati su fi gwamnoni, in ga president su fi president. Duk wanda ka gani a nan, Shehu ya ce babban albarka ne ta kawo shi. To irin wannan Sheikh shi ma gashi muna tare da shi. Sannan Shehu yake da ku samari matasa, wanda kullum Shehu yana addu'a cewa ƙarfin al'umma shine samari. Don Shehu yana kira ya al'umman samari, mu tsaya mu yi ilimi na addini, mu yi ilimi na zamani. Shehu yana wani umarni, duk wani abun da ake shiga na duniya ku shiga, amma da yake akwai tsoron Allah ba a jin tsoro. Saboda haka yana tawassuli da wannan zaman cewa Allah ya ƙara albarka wa wannan zama, saboda albarkacin manya da suka haɗu na gwamnati da sarakuna da malamai da almajirai da muridai, ce yana tawassuli da wannan zama.
الله دائما يكون علينا ويكون لنا نصيرا في سبيل الحق.
Ya ce kullum aka taru haka, Allah yana sa mana shugabanni wayanda za mu bi su zuwa ga hanyar alheri.
وهذا الشيخ الذي أمامنا أرسل لكل أحد منا في نفسه أن الإنسان يجب أن لا يتوقف في سبيل الحق حتى يصل به الحق إلى أن يكون وليا.
Ya ce musamman yadda ake cewa kowane tafiya tana son shugabanci, ya ce yanzu kawan maulanmu Sheikh Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi a zaune da yake zaune a nan. Ya ce in ka kalle shi, ya kamata kowanne a cikinmu ya yi koyi da irin rayuwarsa. Mutum ne wanda tun da ya taso yake cikin aikin Allah, yake kira saboda Allah, har ya kai ga wannan shekaru, amma ga shi a cikinmu cikin aikin Allah. Duk wani abu in ibada ne, sai na mu duk sallah, kun gani, duk sallah sai zai fito sallah. In ba zai fito ba, za a gaya masa za a yi sallah, sannan sai ya shirya, sannan ya ce a kira a yi sallah. Har ta kai wa jama'a, wurin za ka samu mutum 1,000, 2,000, saboda an san in dai sallah asuba ne zai fito da kanshi. Har yanzu saboda sallah asuba mutane da suke zuwa ziyara ba sa zuwa sai da daddare. In ya fito sallah asuba ya yi addu'a sai kowa ya tafi. To shi ya ce kowanne a cikinmu ya kamata ya yi wannan zuciya da irin wannan shehi babba, ya yi koyi da shi. Abun ba wasa ba ne. A sa aka zuciya har a kai wa irin wannan tun kana ƙarami, kana ƙarami, kuma komai in ka gwamna ne, to Allah a gaba, Allah zai maka duk abin da kake so. In kana almajiri ne, ka sa Allah a gaba, komai za ka samu. Saboda amma shehi Allah ya bi mana irin su shehi ne yanzu a nan, don mu yi kallo mu yi koyi da su. Irin almajiran Shehu Ibrahim kenan, ba su da wani abu sai ibada. Tun ana matashi a ɗaga kai shi a kai yanzu ana riƙe da ibada. Yi ƙoƙari mu roƙi Allah ya saka zukatan mu mu yi koyi da irin su shehi.
وأريد أن بأننا جلسنا مع الشيخ كما قلتم، لأن هذا المجلس وجد كل حياته كلها، وقالوا لي اليوم معنا أنه 83 كل من حاضرين القرآن، فحقا هذه كلمة لا يجب تكره إلا كل
Ya ce har yanzu irin su shehi Wata rayuwarsu sai wanda Allah ya yi wa muwafaka. Yanzu nan ake faɗa, ake ji cewa yana da yara 80 ba da ta Alƙur'ani. To ko wannan ya ce sai wanda Allah ya yi wa muwafaka Allah zai ba wa irin wannan arziki. Saboda haka duk irin wannan ba komai ba ne, saboda a tsaya a ƙofar Allah, kar dai a mance Allah. A tsaya a dukkan ibadu har Allah ya kai irin wannan ƙarfi da zai tara maka irin wannan jama'a duka Musa ya Allah ko ibada mutum ya zo yana tsaye a kan shi. Kaga shi yana mana kira, ya mu ya samari, ya matasa, a tsaya a bi Allah, a bi manya, a bi aikin Allah, a ga irin abin da suke yi. Wannan Allah baya yi wa mutum sai wanda Allah ya yi wa muwafaka.
نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفينا من بركاته، ونريد أيضا من كل الذين جاءوا إلى هنا أن ننتظر أيضا منه ومن الإنسان ليس من حقه أن يقول أنا مريض، أنا مرتاح، أنا كذا، أنا عندي عذر. هو حق الله.
Shehu ya ce, misali wannan muwafaka da yau Allah ya ce, Shehu ya ce, muna roƙon Allah ya ba mu albarkacin shehi. Ya ce, saboda me? Saboda sannan yana mana kirkira mana kar mutum ya ce yana da uzuri. Ni ban da lafiya, a'a ni ban da kaza, a'a ni ban da kaza. Ku je ga wannan bawan Allah. Duk abun da tafiyar ma yanzu ma duk komai masa ake a ajiye shi, amma don ya ƙara nuna mana cewa ita aikin Allah ba hutu. To ya ce kowanne a cikin mai saka zuciyarsa ba magana hutu a aikin Allah. Ba ka da uzuri za a gaya wa Allah. Ko a kira sallah kana kwance kai tashi kai sallah, ko dare ya yi ba ka tashi kai ibada ba, ba ka karatu Alƙur'ani ka ce a to ya ce irin su shehi in kana kallon su ba ka da uzuri, komai ba ka da uzuri, saboda su ga su akwai uzurin ma zai iya ta iya cewa ba zai fito ba, ba kai zai iya cewa ba abin da zai yi, amma babu komai ake ya fi kowa gaggawa a kai. Shehu ya ce yana mana wasiya ba magana uzuri a kan aikin Allah, kowanne ya tattafa zuciyar shi, ba magana hutu, komai aikin Allah ka yi wasa da shi.
والحمد لله أننا وجدنا دائما منه ما يذكرنا إلى قيام واجباتنا الدينية وواجباتنا.
Ya ce shi kullum ya ga shehi yana gode wa Allah. Shehu ya ce sannan mu ma duka mu ga shehi mu gode wa Allah, saboda yana tuna mana cewa akan aikin Allah babu uzuri, yana ƙara jaddada mana ne. Kar ka ce wani abu, gashi duk abin da ya kamata a yi uzuri za a yi. Shehu ya ce ka gani shehi na bai yi ba, kullum ya gan shi yana kallon mutumin da ba wanda zai yi uzuri, duk abin da yana gani shi Allah ya ba mana shi don mu koya, mu ga yadda yake, mu ga irin alherin da Allah ya masa saboda tsayawarsa a ƙofar Allah, ba kan kowa ba da uzuri.
وهو بحث عن الحق فوجده وتبعه ودعا الناس إلى اتباع هذا الحق وكان
Shehu ya ce shi shehi namu ya nemi inda alheri, inda gaskiya take, ya nemi gaskiya ya same ta kuma ya bi ta. Sannan no gaskiyarsa da ya tsaya a kai ita ce ta tara wannan mutane, mu ma almajiransa muka bi shi saboda shi ma ya bi gaskiya.
حوالينا حوالينا الله تبارك وتعالى في هذه الشمس وهذه الحرارة والإنسان لا يكون ساكنا لا يمكن إلا من الله ومن يتكلم
Alhamdulillah, sai ya sake mana albishir da su dukan su zama su Allah. Ya ce banda mutumin Allah ba in dai a cikin ku babu mutumin Allah, ba wanda zai tara mutane haka su yi shiru, ba hargitsi, ba juye-juye, ba buge-buge irin na siyasa ɗin nan. Kun san dai yanzu irin buge-buge na yanzu inda ba mutanen Allah ba ne, ana ta ihu, ana ta abubuwa. Ya ce to irin wannan zama in kun ga an yi shiru, ba a zama a yi sai wanda Allah yake magana, wato bayan Allah da Allah ya yarda da su suka fitar da maganar Allah. Ko da kowa ya shiru yana jira kawai abin da ake magana. Shi yana mana albishir. Hakika muna tare da manyan bayin Allah da maganar su maganar Allah ne. Ke sa Allah ya saka ko ina kai shiru, ba wasa ba ne irin wannan. Wannan duk albishir ne cewa muna tare da bayin Allah.
نسأل الله سبحانه وتعالى أن يزيد خيرا في نيجيريا.
Shehu ya ce yana addu'a Allah ya ƙara wa Najeriya alheri. Allah ya ƙaro alheri wa Najeriya. Ya ce yana roƙon Allah, yana tawassuli da wucin addu'o'i shi.
وصحتها وسلامها.
Allah ya kawo mana zaman lafiya da kuma alheri, wato da zaman lafiya irin na masu ba ka mai rashin security, Allah ya kawo mana security da zaman lafiya. Yau yana mana addu'a, yana ƙara roƙon Allah kuma Allah ya tabbatar da wannan abu a cikin
ويحفظ له
Allah ya koro arziki wa Najeriya zahiri wa batini, kowa Allah ya kawo masa abin da yake so.
ونحيي رئيس الدولة، ونحن نقول له نحن نفرح بمجيئه لأنه لو شاء ما كان هذا، ولكن الله تبارك وتعالى علم أن ما كان الله يجب الحدود.
Ya ce kamar yadda ya faɗa ɗazu, ya ce yana jin Hausa haka haka, akwai maganar da gwamna ya yi a kan shugaban ƙasa, sai ya ce to yana isar da gaisuwarsa ta hannun gwamna. Gwamna shehi ya ce maka yana gaya maka, gaya wa shugaban ƙasar Najeriya yana masa addu'a, saboda ko da wannan taron da muka yi, in shi da kansa daga Abuja ce bai goyi baya ba, ba za a yi taron ba misali, saboda shi ne shugaban ƙasa. To amma saboda soyayyarsa shi ma da mutanen Allah da addini har ya sa shi ma wannan abu ya tabbata. Shehu ya ce yana roƙon gwamna ya isar da saƙon shi wajen shugaban ƙasa cewa yana godiya kuma yana masa addu'a Allah ya ƙaro alheri.
نسأل الله تبارك وتعالى أيضا هذه القوة الإسلامية التي من نيجيريا إلى غانا إلى السنغال إلى موريتانيا، كما أن الإسلام من السنغال إلى الأرض إلى
Ya ce sannan kuma yana gode wa Allah, yana ƙara tawassuli kuma yana gaya wa jama'a mu yadda wannan taro yake kamar yadda na faɗa, Allah ya tara mu akan alheri daga nan cewa ce gaje Benin, Ghana, Senegal, Mali, ko ƙasashen Afirka har da Amerika, almajiran mutanen Allah haka suke, za a gan su a cikin nutsuwa. To Shehu ya ce yana mana wasiya da tsoron Allah, domin an da Allah ya haɗa mu a nan irin wannan alheri cikin wannan bawan Allah wanda mu taru saboda shi, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kuma wannan kuwa ce wata ƙarfi ne na musulunci. Yace yanzu da ko da kaga yadda aka taru a nan, in wani taro ne za a ga security da yawa, za a ga 'yan sanda, za a ga waye, duka wai don saboda ta a yi rikici. Yace wayannan mutane da yanzu nan to haka suke a nan Najeriya, haka suke a Mali, haka suke a Ghana, haka suke a ko'ina, za su yi taron su saboda Allah, su waƙe saboda Allah. Wannan ƙarfin musulunci ne.
ونتوكل على الله فهو حسبه.
Wanda duk ya za ya za ga wato duk wanda ya tawakkali zuwa ga Allah, Allah ya ishe shi. Saboda haka mu duka mun nan da mun tawakkali ne zuwa ga Allah, Allah ya isa mana. Ko ya ce a ƙarshe yana roƙa mana Allah kamar yadda muka dogara ga Allah, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kawo dukkan alheri da ake nema. Ya ce yana tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan kuwa da musulunci, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya, ya kawo mana dukkan alheri.
ونقدم الدعاء الإسلامي ربنا.
Ya ce kuma yana mana murna, kuma yana roƙon Allah ya sake haɗa mu daga cikin irin wannan zama, zama na zaman ruhi, zama rabbaniya, wato na tarbiyya irin na Allah, zama tare da mutanen Allah. Kaga sun yi shiru. Shehu ya ce yana roƙon Allah ya sake haɗa mu da kuma irin wannan zama mai albarka, mu sake haɗuwa saboda Allah, a cikin Allah, a cikin irin wannan tafiya ta mu da mutanen Allah.
وهذا اللقاء حقيقة معجزة من معجزات الإسلام.
Wannan zaman hakika wallahi yana ga cewa da mu'jiza ne irin mu'jiza na musulunci. Na'am.
لأن القوة التي تحارب الإسلام لا تظن أن الإسلام باقي، وفي أحد ذكر أن الإسلام انتهى الآن، ولكن
Yace makiya addini suna ta ƙoƙari, suna son su karya musulunci.
Ya ce har banza ta hawa, ai musulunci yanzu mun gama da musulmai, sun zama terrorist, sun zama kowa ma ya ƙi su a duniya. Sai ya ce a'a, da zai zo ya ga irin wannan, to da zai ga shi ya yi aikin banza. Musulunci yana da ƙarfi nan gaba, da shi ne zai ƙara ƙarfi. Saboda haka musulunci yana da ƙarfi, sa mu ce alhamdulillah, Allahu akbar, Allah ya tabbatar da musulunci. Makiya addini suna ta murna cewa sun lalata addini, sun ɓata samari, sun ɓata waye. Cewa ya ce to in ka zo ga waɗannan mutane Allah ka san addini akwai ƙarfi, zai sake yin ƙarfi kuma nan gaba.
جزاكم الله خيرا والاستقبال الكريم والرائع الذي حصل فرح به وفرح به معنا من كولخ وكل أهل السنغال أيضا، أن هناك أخوة في الله تمتد بين نيجيريا والسنغال.
Yace kuma alhamdulillah, yana ƙara mana godiya, musamman mai girma gwamna, da irin wurin gwamnati ɗinsa da aka, wato da irin maraba da aka yi tun da ya shigo garin nan, yake da shi da jama'ansa suke cikin jin daɗi, suke cikin jin hutu. Yana cewa yana godiya da irin wannan taro da aka tare shi da shi.
An samu ɗaukewar mic a wannan guri, amma kuma jawabai sun ci gaba.
Wannan yana baya nuna komai illa ya nuna cewa soyayya ce.
Ana addu'a, Sheikh Muhammadu Mahi yana addu'a. Amin. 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 Amin.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.